Jikinta. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na intanet, hukumar ta NAFDAC ta ce a jikin allura an yi ƙarya cewa kamfanin haɗa magunguna na Anhui Honge da ke ƙasar Sin shine yake ya ƙera allurar. Ta ƙara da cewa kamfanin Gold Vision Medical da ke jihar Enugu ne yake dillancin wannan allura, wadda ta ce ta bogici. Hukumar gano wannan samfurin ne yayin wani bincike da jami'an hukumar sa ido kan harkokin kasuwanci na hukumar suka gudanar.
A nan Kano kuwa, shugaban ƙaramar hukumar Abubakar Barau ya roƙi gwamnatin jihar Kano da ta gyara madatsar ruwa da ke yankin tare da gina sabuwa domin rage matsanancin ƙarancin ruwa da mazauna yankin ke fuskanta. Barau ya yi wannan roƙo ne a jiya yayin da ya karɓi bakoncin kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma na jihar Kano, Dr. Abdulkadir Abdulsalam, wanda babban sakataren ma'aikatar Alhaji Musbahu Ahmad ya wakilta. A nasa jawabin, a Wadawi ya ce ziyarar da ma'aikatar ta kai Shanono na cikin shirin tattara bayanai da kuma tattaunawa da al'ummomi domin samar da ingantaccen ci gaba a faɗin jihar Kano. Ya tabbatarwa al'ummar Shanono cewa gwamnatin jihar Kano na da niyyar tallafawa ƙananan hukumomi da al'ummomi a kowane yanki bisa manufofin ci gaba da jihar Kano ta sa a gaba.
Nan gaba kaɗan za a jadda masu gidajen mai ke kokawa saboda ƙarancin masu sayan man fetur a Najeriya. Sai dai kafin nan, shugaban hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya NRC, Dr. Kayode Opeifa, ya nemi afuwar ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa NUJ bisa cin mutuncin da ya wata 'yar jarida bayan ta gaba da rahoton haɗarin jirgin ƙasar da ya faru kwanan nan akan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Ya wani taron manema labarai da aka yi jiya a sakatariyar ƙungiyar NUJ ta birnin tarayya Abuja, Mr. Opeifa ya bayyana kalaman da akan 'yar jaridar a matsayin waɗanda ba su dace ba, tare da cewa ya furta su ne cikin yanayi na ɓacin rai. Ya nuna damar sa bisa abin da ya faru tare da yin alkawarin ƙulla sabuwar dangantaka tsakaninsa da 'yan jarida da kuma kauce maimatuwar irin haka nan gaba. Shugaban hukumar ta NRC ya sake neman afuwa ga Kwamar Ladi Bala, tsohuwar shugabar ƙungiyar 'yan jarida ta mata ta Najeriya NAWOJ, wadda kuma ma'aikaciya ce a gidan talabijin na ƙasa NTA.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye shafinmu na Facebook tare da bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715 a da kace mu.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Jinjina, yabo da godiya ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf mai tausayi da jin kan al'umma wanda yake gudanar da ayyuka managarta a lungu da sako na jihar Kano. Cikin ayyukan da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gudanar, akwai ayyukan da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta binciko masa. Babu shakka gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo domin dukkanin matsalolin da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta kai masa ya magance su, wanda suka haɗar da matsalar hanya, ruwan sha, asibiti, makarantu da kuma taimakon al'umma akan matsaloli daban-daban. A saboda haka hukumar bisa jagorancin Darakta Janar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin take kira ga al'ummar jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da su riƙa sanar da hukumar matsaloli, musamman ma matsalolin da ke buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa. Allah mun gode da samun gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci domin ya fidda Kanawa kunya. Wannan saƙo ne daga hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar ta hukumar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Kai jama'a, a ce mutum ya rayu har zuwa lokacin da ya kusa barin aiki duk da 'yan kunga-kungar da mutum yake yi, a ce har yanzu ba shi da matsuguni. Kai, inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi haka? Me ya faru? Ko rashi aka yi ne?
Wallahi babu ɗaya. Takaicin rashin mallakar matsuguni shine har yanzu yake tayar min da hankali.
Ai kaga irinta tun ba yau ba, idan na baka shawara baka ɗauka.
Kamar ya bana ɗauka? To yanzu dai menene mafita?
Ni ko nake da mafita domin ina alfahari da kamfanin Matsala Homes Shakka babu, ina ma'aikata, 'yan kasuwa da sauran jama'a domin samun damar mallakar fili ko gida don huce takaicin rayuwa da samun kwanciyar hankali, sai ku kasance a ofishin kamfanin Masala Homes da ke Suite 3 Khadija House kan titin Zaria daura da Ummi Plaza a jihar Kanon Dabo, Nigeria.
and Development Limited. and Development Limited
Masala Homes Amintattu a harkar filaye da gidaje.
and Development Limited. Radio.
Ra'ayinka.
Gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Madalla mai sauraro, bar kama da dawa. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda aka samu wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.0 wadda ta faru a gabashin Afghanistan, inda ta kai zurfin kilomita kusan 8, daidai da mil 6. Mahukuntan yankin sun faɗa wa BBC cewa akalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu, yayin da sama da 100 ke karɓar kulawa a asibitoci sakamakon raunukan da suka je. Rahotanni daga jami'an gwamnatin Taliban sun ce gidaje da dama sun rabta ƙarƙashin ƙasa, tare da fargabar cewa adadin waɗanda suka mutu zai iya ƙaruwa. Gwamnatin Taliban dai ta roƙi ƙungiyoyin agaji na duniya da su taimaka wajen aikin ceto a yankin masu ɗauke da tsaunuka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To an samu raguwar amfani da man fetur a faɗin ƙasar nan da kaso 28 cikin 100 cikin shekaru 2 da suka wuce, inda ma'aikatan gidajen mai ke cewa ana samun ƙarancin ababen hawa da ke zuwa domin sayan man. Yawan sayan fetur yanzu ya danganta ne da abin da abokan ciniki ke da shi a hannu da kuma da bukatunsu na da kullum suka taso. A cewar da dama daga cikin ma'aikatan gidajen mai, hakan na daga cikin dalilan da suka haddasa ƙarancin masu zuwa sayan man fetur, wanda yasa ake ganin raguwar zirga-zirgar ababen hawa a gidajen mai, yayin da ma'aikatan gidajen mai ke yin zaman dirshan suna jiran mai saye. Manajan wani gidan mai da ke Abuja, Ibrahim Gambo, ya ce a halin yanzu sai bayan kusan watanni 2 suke iya sayar da lita 30,000 saboda ƙarancin masu sayan sa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Pep Guardiola ya cicciki salon 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bisa manta yadda ake buga ƙwallo da suka yi a cewarsa, bayan da ƙungiyar ta yi rashin nasara da ci 2-1 a hannun Brighton a jiya Lahadi. Kungiyar ta Guardiola ta mamaye wasan a zagayen farko, inda dan wasa Haaland ya fara zira ƙwallo a cikin raga, wacce ta kasance kwallonsa ta 88 a wasanni 100 na gasar Premier League da ya buga. Sai dai Haaland ya yi amfani da wasu damarmaki da za su kara wa City kwarin gwiwa wajen cin ƙwallaye, abin da ya sa suka yi rashin nasara. James Milner ya ne fara farke ƙwallon a minti na 67 kafin Brajan Gruda ya ci ƙwallo ta biyu a minti na 89, wadda hakan ya tabbatar da Manchester City ta sha kashi karo na biyu a jere a gasar ta bana.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a ranar 1 ga watan Satumbar shekara 2002 wasu 'yan bindiga ɗauke da adduna suka halaka tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Anambra, Barnabas Uge, tare da matarsa. Marigayi Uge ya sha bayyana adawarsa da kafa ƙungiyar tsaro ta Bakassi Boys, kuma a lokuta da dama yakan soke da gwamnan jihar a wancan lokaci ke tafiyar da mulkinsa. Karfe 6:14 a faruwa da ke Shanono, da haka ne kuma labaran suka zo ƙarshe, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar majalisar wakilai ta musanta rahotannin samun rabuwar kawuna a cikinta, tare da jaddada goyon bayan ta ga kakakin majalisar Tajudeen Abbas. Mutane uku sun tsallake rijiya da baya bayan da wata tankar mai ta kama da wuta akan babban titin Afafa zuwa Oshodi da ke Lagos. Shugaban hukumar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya ya nemi afuwar wata 'yar jarida kan kalaman da ya furta a kanta. Daga ƙetare kuwa, ɗaruruwan mutane ne ake fargabar sun mutu sakamakon wata girgizar ƙasa da ta faru a ƙasar Afghanistan.
Banda ni an ce da mai ciki za a gidan mai ya.
Banda ni an ce da mai ciki za a gidan mai ya kar maganar kenan wannan rana ta Litinin. Abdurrahman Balarabe Isa ne shi labaran kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.